Abin da ya shafi fada Kano ya shafi dukkan mu 'yan Tijjaniya na Najeriya. Abin da na faɗa, na ce kamar ta san cin mutuncin da aka yi za a yi wa fada Kano koko Kano. Nasara sun zo sun shiga, sun ci ƙasar nan, sun shekara 60 suna shigantakarsu, amma ba su taɓa fada Kano da neman rusawa ba. Bayan su 'yan siyasa sun gaje su, aka samu gwamnatocin siyasa wajen guda bakwai a Kano, aka samu gwamnatin soja wajen guda tara a Kano. Duk dai waɗannan ba su nemi cin mutunci da kekketa sha'anin da Kano ba, sai wannan karo aka samu. Amma ba don an ce kotu ta riga ta dakatar da magana ba, ida na yi niyan zan yi jajiya dukkan 'yan Tijaniyar Najeriya kan abin da ya same mu, domin muhimmancin Kano. Shehu yana cewa: "Kharajtu min Kano wa qalbi bi Kano, limla wa ababi bi Kano sakano, wa hum ahibbati wa hum ansari, baqaw madaddari bi faidin jari. Halaktu hina halaktu Kano min du'ai, burika fi Kano madal ana'i." Yana cewa: "Ashu mu'afina jami'an bi Kano, wa ba da safi illiyina sakano." Saboda haka haɗuwan Shehu da Kano, haɗuwan mu da Kano, duk mutanen da yake saduwa da su a Kano yana ɗaukan su ne kamar mutanen Kano. Saboda haka muke da damuwa akan damuwar fadar Kano. Jama'an Kano sun ce ba sa so, masarauta sun ce ba sa so, to wa aka yi wa? Inda alheri nawa aka yi wa? Halin da ƙasa take ciki ba shi da kyau. Abin da yake amfanin gwamnati, ta tsare rayukan mutane kar a halakar, ta tsare dukiyoyin mutane kar a halakar, ta tsare gaɓoɓin mutane kar a zubar da jini, sannan ta tsare mutuncinsu. In gwamnatin ta addini ta tsare musu addininsu. To amma yanzu duk waɗannan abubuwa sun zuba a ƙasa, ana kakkashe mutane ba iyaka, ana kokkona musu dukiyarsu, ana kokkwashe musu dukiyarsu, ba zaman lafiya.